Mumina, Mumina, Mumina TV, Mumina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Bayan haka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan kafa mai albarka, wato Mumina TV, wanda ke yatsa shirye-shiryenta a cikin YouTube ko Facebook da sauran media gabaki ɗaya. A yau maudu'in da na zo da shi shine maganar da ake akan muhimmancin sallar zuwa idi ga mata. A musulunce, musulunci ya nuna mustahabbi ne, ma'ana an so mata su je sallar idi ba tare da an ware kuma budurwa ko bazawara ko tsohuwa ko yarinya ba. Duk da wasu suna inkarin cewa 'yan mata ba za su je ba, ko kuma tsofaffi ne ya kamata su je masallaci su sallar idi. Kai, hatta ma wadda take cikin jinin al'ada, musulunci ya halatta mata a wannan rana ta fita ta je ta sallar idi, ta je sallar a masallacin idi. Idan ya so sai ta tsaya bayan mata waɗanda suke sallah, amma za ta yi kababbari irin kabbarorin da suke yi, sai dai ita ba za ta yi sallah ba, tana zaune ko kuma tana tsaye. Domin hadisi ya tabbata na Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar sallar idi yana umartar mu da mu fitar da tsofaffi da 'yan mata da masu haida ga baki ɗaya. Ta ce hatta budurwa wacce take cikin tsarinta, tunda su a zamanin su budurwa ba ta fita. Ta ce a wannan ranar manzon Allah ya ce a fito da ita saboda muhimmancin wannan ranar da kuma samun albarkar wannan ranar, su ma su je su same ta. Don haka ya halatta mata su je sallar idi. To alhamdulillah, yanzu kusan ana zuwa sallar idi, sai dai shin a wane yanayi ya kamata mace ta fita ta je sallar idi? Na farko, ya halatta dama akwai wankan idi dama da ake yi wanda yake na sunna, da ya kamata kowace mace kafin ta fita ta yi wannan wankan idi, kuma kowa ta san irin wankan da ake shine na tsarki. To amma abin da yake gizon yake saƙa shine mace za ta yi wanka, za ta caɓa ado, za ta sa jan baki, ta sa hoda, ta sa turare, duk layin da ta bi da ta sha kwana kafin ta je turarenta ya sha kwana. Idan ta yi lalle za ta fito da shi, kowa zai gani, tana tafe tana surutu, tana cin cingam, wata tana ƙasƙas, wata tana magana, wata tana hayaniya, wanda bai kamata ba. Abin da ya kamace ki shine, yar uwa, idan kin tashi zaki je sallar idi, tun daga gidanki, daga kin kullo gidanki ki kama Allahu akbar, Allahu akbar, ki takabbara, ki takabbara har Allah subhanahu wataala ya kai ki cikin wannan masallacin kuma ki zauna. Duk wata ƙawa da kika gani bai kamata ki mata magana a wannan lokacin ba, matuƙar kina so sallar idin ki ta karɓu. Amma mu saɓanin mu mata, surutu muke yi mara ma'ana, gulmace gulmace, hire hire, tsegumi. Wata ta ga wani namijin ma ya bi hanya ya tafi, tana nuna shi, wata ce ji shi kafa duk kaushi, wata ce ji kayan da ya saka, wata kalle shi, wata ta haɗiye yawu ma saboda kawai ta ga ya burge ta. So wannan bai halatta ba a musulunci, bai kamata mata su yi wannan abun ba. Sannan abu na biyu shine, bayan kin taho kina wannan kabarbarin a hanya zaki je ne har ki je masallaci kuma ki dawo. A hanyar da kika je, in kin ji hanyar dama, to kamata in kin tashi kin dawo masallaci ki canza hanya kamar yadda kowa yake yin wannan abu. To wata idan ta je sallar idin ta dawo fa, za ta shiga gidan maƙota. Yanzu muka dawo daga masallaci, kaza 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 kaza. Za ta je gidan wannan ƙawata ta, za ta je gidan waye, ba za ta koma cikin gidanta ta zauna ta gyara ta yi tsafta, a kuma cire kayan da aka je idi da su, a zauna a yi wa miji kwalliya, shi ma ya zo ya gani a wannan ranar ba? A'a, ta tafi yawace yawace, wata ta tafi gulmace gulmace. Duka dai mata suna irin wannan abun wanda bai kamata ba. Sannan mun gaba ta ƙarshe shine, a ƙaramar sallah abin da ya kamata shine ana cin abinci, a ci a ƙoshi. A babbar sallah kuma in zaki je masallaci aka ce ba za ki ci, na daga cikin sunna kar ki ci komai, ki bari sai kin je kin dawo. Sai kin je kin dawo sannan za ki ci abu. Amma ko da ba za ki layya ba, duk da suna cewa wanda zai yi layya shine wanda zai yi haka, amma ko dai da ba za ki layya ba, kamata yayi a ce ki wannan. To sannan a sallar idan aka gama akwai kuɗuba da liman yake gabatarwa bayan ya gama sallah. Mata da yawa ba sa so su tsaya su ji kuɗuba, wanda kuma kuɗubar ita ce cikar sallar ki da zaki je ki zauna ki yi ta. Da dama sai kaga mata sun fi 100 suna zuwa masallaci, amma da an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, liman yana faɗa yana inna alhamdulillah ya ɗora zai yi kuɗuba, gaba ɗaya zaka ga mata sun yoye. Wallahi a cikin 100 ba za ka ga bai fi ka ga ƙwaya 20 ko 10 ba, ba ma sa gaza sama da 20, ba za su tsaya su ji huɗuba ba. Wata tana ihu tana gudu, na bar girki na a wuta, tuwo na yana kan wuta bai kaza ba, wata tana kaza, wata za ta kai ƙunshi, wata za ta kitso, duk sai a lokacin wata take tunanin za ta yi wani abu, wanda kuɗubar gaba ɗaya ba ta wuce minti 30.
Idan an yi minti 15 ta Larabci, za a yi minti 15 ta Hausa yadda za ki fahimta. Sannan kuma liman yana yin addu'o'i sosai a wannan lokacin da ke ma kina da buƙata sosai da za ki ɗaga hannu ke ma ki ɗauko buƙatar ki a wannan lokacin ki tsaya. So ba laifi. Su kansu kuma ƙwaya 20 ɗin da suke tsayawa jin wannan kuɗubar, wata da ƙawarta ne, wani hira ce ta shafe su, za su ja gefe su ta hira har liman ya yi kuɗubar ya gama, tana surutu bata ji me ya ce ba. Sai dai an zo addu'a ka ji tana addu'a ake yi, ta ɗora hannu ita ma tana cewa za ta yi addu'a. To baya daga cikin ladabin zuwa masallacin idi ko kuma ladabin jin wannan kuɗubar cewa ki zauna ki ringa yin surutu lokacin da limami yake surutu. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mumina, Mumina, Mumina TV, Mumina.